Ki haƙuri mana. Zai ƙara miki jini.
Salamu alaikum.
Kayan ciki ne, anta ne. Wa alaikum salam.
Sannun ku.
Yau ya wale.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara mata lafiya.
Ba tare kuke ba ne na ganka kai kaɗai?
Kuma an fasa matsala.
Yauwa Bala, ka san idon duniya yana kansa. Tunda yanzu ya tuba, ya daina daudauci, gara ya canza sana'a ya koma zuwa maza.
Ba komai, insha Allah in dai har zai zo zai mai da hankali, ni kuma da yarda Allah zan koya masa. Zai iya komai.
Yauwa, kamar wani irin kayan aiki ya kamata a so ya dinga zuwa da shi?
Eh to, kayan dai da ya kamata ya siyo su ne kamar zarto, guduma, tif da kuma dai abin da ba zai gagara ba. Abubuwan da zai riƙe su zai koyi sana'a da su.
A wata sabuwa, wai guduma da zarto. Ina ruwan Ashiru kafinta?
Kamar yadda muka so a baya, yanzu ma mun so haka, amma wannan kotu sakamakon rashin ɗa'a da wadda ta aikata laifin ta amsa da bakinta a madadin sati 2, sai kuma gashi ta ƙara raina kotu da wasu munanan kalamai da ta zo da su. Saboda haka kotu ta haɗe laifukanta da wadda ta yi na farko da wannan. Kotu tana ba da umarnin a kai ta gidan gyaran hali na tsawon wata 6 ba tare da biyan tara ba.
Ya wane?
In ɗaure?
Wata 6?
Ai haka ne.
Kwana 6 ce?
Wata 6 ce.
Gyara halin ki, gyara ɗabi'ar ki Laure.